Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wata hanya wacce za ku yi amfani da ita a KineMaster. Wannan hanya ce wacce za ta matuƙar taimaka maka, kasancewar akwai mutane da yawa waɗanda za su shiga KineMaster suna cikin editing sai su dinga ganin wata matsala kamar a ɓangaren layer. Za ka ga misali idan sun zo sun ɗora layer kamar ɗaya, biyu, uku, sai ka ga layer ta ukun ta ƙi hawa ko ta yi wani dishi-dishi, wanda bari mu yi muku misalin wannan abu da muke muku bayani, bari mu yi muku misalin sa. Misali yanzu bari mu je mu shiga cikin KineMaster ɗinmu, wanda ga KineMaster ɗinmu, bari mu shiga mu buɗe, wanda idan mun buɗe kamar yadda kuke gani gashi mun riga da mun ɗora bidiyo. To bari mu fito, wanda misali bari yanzu mu koma mu gani. To gashi mun riga da mun ɗora bidiyo. Wannan shi ake kira layer, ma'ana wannan bidiyon da za a ɗora a ƙasan wani bidiyon shi ake kira layer. Na san duk wanda yake amfani da KineMaster ya san ma me ake nufi da layer, ba sai na zo ina ta bayani ba. Amma dai a taƙaice dai wannan shine abin da ake nufi da layer, ma'ana bidiyon da zaka ɗora shi a ƙasan wani bidiyon, ko kuma hoto da zaka ɗora shi a ƙasan wani bidiyon, ko kuma hoto da zaka ɗora shi a ƙasan wani hoto, ko kuma music da zaka ɗora a ƙasan bidiyon ka, shi ake kira layer. Ko ma dai menene in dai a ƙasan bidiyon, tunda wannan shine gundarin project ɗin, ma'ana wannan na saman shine gundarin project ɗin. To duk wani abin da zaka ɗora a nan ƙasa kuma sunan shi layer, to shi ake kira da layer. To akwai lokacin da zaka zo kai ta ɗora abu, musamman masu amfani da irin green screen haka, za su zo su ɗora wannan green screen ɗin, su ɗora wancan, su ɗora wancan, wani logo za su kawo na Facebook na green screen su ɗora, wani kuma wani abu da za su kawo. To yanzu dai misali bari mu yi muku, finally zaka ga kuma a shi wannan abin da suka ɗora ɗin yayi wani dishi dishi. Bari mu je mu ɗora layer kamar guda uku haka. To yanzu misali gashi nan kamar yadda kuke gani, kasancewar mun zuba layer da yawa sai ya zama da cewa gashi nan wannan layer ta ƙarshe ya zama da cewa ba za ta hau ba, kasancewar mun zuba layer da yawa, layer sun riga da sun yawa. Misali gashi nan kamar yadda kuke gani yayi wani kala haka, ya nuna cewar ba zai ba. Na san mutane da yawa suna fama da irin wannan matsalar, ko kuma in ce suna haɗuwa da irin wannan matsalar. Kaga idan ka zuba layer kamar uku, huɗu, biyar, wani shida, wani bakwai, ya danganta dai da yanayin girman RAM ɗin wayarka, wanda finally zaka ga ya zo ya ce ba zai ba. To wannan shine abin da nake nufi da wannan matsalar da muke so mu magance muku ita, ko kuma mu nuna muku hanyar da zaka bi ka magance ta a cikin wannan video. Saboda haka hanyar da zaka bi ka magance ta shine da fara zaka dawo cikin KineMaster ɗinka kamar haka, wanda idan ka dawo to a nan gurin gashi nan an rubuta setting, kawai sai ka clicking a kansa. Inda kana yin clicking kawai sai ka zo nan ƙasa, ga inda aka rubuta advanced and experimental setting, kawai sai ka zo kai clicking a kansa. Inda kana yin clicking kamar yadda kake gani gashi nan zaka ga abubuwa da yawa a kashe, a kashe, a kashe. To duka waɗannan ba ruwanka da su. Wannan na ƙarshen gashi nan an rubuta unlimited video layer, unlimited video layer, kawai sai ka zo kai clicking a kansa kamar haka. Kana yin clicking shikenan ka kunna shi, zai rubuta maka wannan gashi nan "Using untitled layer features may cause menene the app wace". Ba ruwanka da wannan din nasu, tunda ba kai ba wani aiki kake ma wanda zai bata maka ko kuma zai zama da cewa ai causing din wata matsala akan KineMaster ɗin naka. Wanda idan ka gama abin yayi causing din matsala akan KineMaster, sai dai in wayar ka irin tana da ƙaramin RAM, irin 1 RAM haka ko 2 RAM, shine zaka ga tana kamewa ko kuma kana cikin aikin sai ta watso ka waje. Amma in dai ka tabbata RAM ɗinka ya kai irin 3 to 4, 6 RAM, 8 RAM zuwa sama dai, duk yanayin yadda RAM ɗin wayar ɗin yake a wayar ka yake, in dai ka tabbata ya haura irin ɗaya haka zuwa biyu, to insha Allah ba wata matsala. Kawai sai ka clicking a wannan gurin da aka rubuta continue anyway, kawai kana yin clicking shikenan. Bari mu je mu koma ku gani. Wanda yanzu misali kamar yadda kuke gani za mu dawo cikin bidiyon mu. To gashi yanzu mun riga da mun dawo cikin bidiyon mu. To kun ga wannan layer din da take kai gashi nan yanzu ta buɗe, a za mu iya amfanin mu da ita. Amma da kamar yadda kuke gani da ta riga da ta yi wani dishi dishi, ba za ta buɗe ba. Kuma na san mutane da yawa suna fama da irin waɗannan matsalolin a cikin KineMaster, shi yasa muka ga kwanan nan bari mu dan yi muku bidiyo akan KineMaster domin mu dan fito muku da wata matsala, saboda ita ma abu ce wacce ta shafi mai harkar YouTube, domin kaso 90 na masu amfani da KineMaster mutane ne waɗanda suke creating content a cikin YouTube, ma'ana YouTubers ne masu creating video su dora a YouTube, su ne suke amfani da KineMaster. Duk wanda kaga ya fara harkar YouTube, to insha Allah wanda kai bincike zaka ga abin ko kuma in ce software da ya fara amfani da ita a duniyar nan ta editing, in ka ɗauke irin su tsofaffin softwares irin su Viva Video su waye da dai sauransu, to zaka ga KineMaster ita ce best best app din da ya amfani da shi domin yin editing. Daga nan sai irin su abin nan Power Director da dai sauransu, su ma zaka ga kusan duk irin KineMaster ɗin ne, amma dai dukkan su KineMaster ta fi su daɗi kuma ta fi su daɗin aiki. Saboda hakan kana amfani da wani manhaja ma wajen yin editing, to gaskiya in dai zaka ɗauki shawara ta ka dawo kake amfani da KineMaster, in dai ba irin manyan manhaja ne irin su Adobe Premiere su waye, waɗanda su ba sa yi sai a kwamfuta, saboda suna da amfani sosai kuma suna da abubuwa, suna da features ko kuma in ce suna da effect kala-kala waɗanda za su matuƙar burge mutane. To KineMaster dai ita ce babbar manhajar da duka wasu YouTubers suke amfani da ita a farkon fara harkar su ta YouTube. Saboda haka muka ga ya kamata mu kawo muku bayani ko kuma in ce mu kawo muku hanyar da za ku magance wannan matsalar. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma idan wannan bidiyo ya burge ka, To kada kai wata wata wajen an taya mana like a wannan video, domin hakan zai matuƙar taimakawa wajen yaɗa wannan video a cikin YouTube domin wasu ma su gani, masu irin matsalar su amfana. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba, to ka mazgi wannan alama ta subscribe, sannan ka mazgi wannan hatimin na ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun an da wani sabon aiki. Mun gode, mun gode, mun gode, sai mun sake jamewa a video na gaba.